Manzon Allah ne na ƙarshen zamani, don sun karanta a cikin littattafansu, a cikin Attaura. Shi sa ma suka hijira suka dawo Makka da Madina suka zauna suna jiran a aiko shi. Su tsammanin su za a aiko shi ne daga cikin Yahudawa. Bari su zo Makka su zauna, tunda an ce za a haife shi a Makka, ya yi rayuwarsu a Madina, to bari su zo su zauna su haifi 'ya'ya don su zama a cikinsu aka aiko shi. Kuna ganewa? Saboda duk annabawan da ake aikowa a cikinsu ake aikowa. Su ba su taɓa tsammanin za a aiko annabi Balarabe ba, ba su taɓa tsammani ba. Saboda su a gurinsu Balarabe ɗan ƙauye ne, Allah ba zai aiko ɗan ƙauye ba. To bari su zo Makka su haihu, su je wasu su je Madina su haihu. Tunda yanzu Allah ya ce a Makka da Madina zai aiko shi, kuma da ya tashi yin aiken sai aikowa a cikin Larabawan. Suka ce a a a a a Balarabe, a a ba dai Balarabe ba kam, yaushe kansa ya waye. Saboda haka hasadan in indi anfusihim, sai suka hasada ta kama su, sai suka ƙi yin biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka su kuma mushrikai mutanen Qurayshawa, su kuma ba su da ilimi, sai suna sauraron abin da Yahuda suke faɗa, sai su faɗi abin da suka faɗa. Wannan ya sa duk imaninsu bai musu amfani ba. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, suna hana a bi shi kuma suna kare shi, suna ai namu ne, ɗanmu ne, amma ko su ba za su bi shi ba. Allazina kanu ya'taqiduna sirqar rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanda suke gaskata gaskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka sa masa suna al-amin. Ba musulmi ne suka sa mishi wannan sunan suke kiran shi ba, a'a, Qurayshawa ne mushrikai, saboda gaskiyarsa da amanarsa suke kiran shi da suna al-amin. Bal wa yuqiruna bihi sirran wa jaharan, amma a ɓoye a bayyane suna cewa gaskiya fa wannan fa ba banza fa, duk yanda aka yi wannan manzon Allah ne. Amma su bi shi suna jin girman kai. Wa yaquluna laysa bikadhib, suna ce in dai ƙarya ne kan bai da ƙarya, ba san shi da ƙarya ba. Walakin la nattabi'uhu, amma dai ba za su bi shi ba. Wala nu'minu bihi, ba za su yi imani da shi ba. A ce su bar gumakansu su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba za su iya ba, ba za su iya ba. Su bar addinin iyaye da kakanni. Inna wajarna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtaduna muqtaduna. Saboda haka ba za su bar abin da suka gada ba. Kun tuna da ganawan shi da Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Jahal, baban Aliyu dan Abi Talib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya taso a hannunsa, ya taso a hannunsa shekara 40 yana gaban Annabi, na gaban shi shekara 40. Tun da mahaifinsa ya rasu bai kai shekara 10 ba, Abu Lahab, Abu Talib kai yake riƙe da shi a hannunsa ya taso har ya yi aure, Ya koya masa kasuwanci, ya yi aure, aka aiko shi annabi. Har suka zo za su rabu, baya son ya mutu a kafuri. Ya ce, ya baffa, ka faɗi kalmar shahada, kai imani da Allah, zan zama ka shaida ran tashin alkiyama. Sai ga waɗansu kima-kima sun shigo, abokan shi. Sai me yake gaya maka wannan yaron? Ko yana son ka bi shi? Yanzu kai suka bi ɗanka? Allahu akbar. Sai ka bi ɗanka? Da Allah bai ƙaddara mashi imani ba. Shi kuma na siya babba, kar ka saurare su, ka faɗi kalmar shahada, ka ce la ilaha illallah, kalmatun ahajju bika inda Allahi, ahajju laka biha inda Allahi. Kalma ce da zan kafa maka hujja a gaban Allah cewa ka yi imani, ko da baka yi sallah ba, tunda kana gadon mutuwa, yana dab da mutuwa, to zan maka shaida akan kayi kalmar shahada. Kun ga aljanna cikin araha kenan, ko? Amma Allah bai kaddara mishi ba. Su kuma suna ce a targabu wannan millata abi Talib, Abi Lahab, wani ne Abdul Muttalib, a targabu an millata Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addini ka na gargajiya da kakanni, zaka bar mu da abun kunya a ce ka mutu ka bi ɗanka. Annabi yana faɗa, su ma suna faɗa. Wanda Allah bai kaddara mishi ba, sai ce ala millati Abdul Muttalib. Sai ce Muhammad ya haƙuri, shi yana kan addinin gargajiya. Yana faɗin wannan sai ya mutu. Ya mutu akan me? Addinin gargajiya. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Yan uwa masu girma, wannan shine darasinmu na yau. Mun ji kishiyar imani. Kafirci shine kishiyar imani. Idan zuciya ta yi imani, to sai harshe ya furta, gangan jiki ya aiki.